Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa, wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda mom ta ce, "Ki saki jikinki dota, ni ma kamar murna ke, babu wata kunya a tsakaninmu." To a nan ne muka tsaya, yanzu ku za mu ci gaba. Daga kai Nihal ta yi suna taɓa hira da mom sama sama, kiran sallar la'asar ne ya tashi mom. A ɗakin mom Nihal ta yi sallah, bayan sun idar mom ta buɗe ƙaramin fridge ta ciro fresh milk ta zuba a glass cup ta miƙa Nihal. Washe baki Nihal ta yi tare da amsa ta shanye shi duka har da lashe baki saboda daɗi. Sosai Nihal ta saki jikinta, hakan wata sa aka yi ma Nihal tausa. Nihal ta ji daɗin jikinta sosai. Bayan sun fito falo tana zaune da Sim ya shigo da gudu falo ya faɗa jikin Nihal yana cewa, "Aunty Nihal, please ki zo ki taya ni wasa, bani da friend." Yayi zancen a shagwaɓe. Murmushi Nihal ta yi tana kallon sa. Mom da ke gefe ta ce, "Nasim, ina momi?" Dago ido yayi yana cewa, "Ɗazu ta fita ita da ya Ashad, ta ki fita da ni." Nasim ya yi zancen kamar zai kuka yana cewa, "Gashi bani da ƙawaye, Aunty Nihal, please ki taya ni." Kama hannuwansa Nihal ta tana cewa, "To shikenan, zan taya ka." Mom ce ta miƙe tana cewa, "Bari na ƙarasa part ɗin mai martaba. Idan Sultan ya dawo, abincin shi yana dining area." To Nihal ta ce tana kallon mom har ta fita, sannan ta jiyo tana kallon Nasim ta ce, "Wani wasa za mu yi?" Nihal ta ida zancen tana ɗaura sa bisa cinyarta. Wasu baki Nasim yana cewa, "Wasan ɓuya za mu yi, zan ɗaure miki eyes naki da belt sai ki nemo ni, idan kika kama ni sai ki ɓoye na nemo ki." To Nihal ta ce cikin zaƙuwa. Belt ɗin da ta sa ta ɗaure wa Nasim ido sannan ta ɓoye bayan kujera. Ya zagaye falon Nasim yake yana cewa, "Anta Nihal, zan kama ki ne fa." Ganin Nasim ya zo bakin kujera ya sa Nihal tashi a hankali ta ɓoye bayan labule. Jin kamar motsin mutum ya sa Nihal fusge hannun mai shigowa don kar ya tona ta. Ba kowa ba ne sai Sultan da shigowarsa kenan kwata-kwata Nihal bata lura da shi ba ne, tunaninta Basmala ce. Toshe baki Nihal ta tana cewa, "Ki yi shiru kar ya ji ni." Kamshin turaren Sultan da ya doki hancinta ne ya sa Nihal juyowa kamar mara gaskiya. Zuciyarta na tsananta bugawa, ta rantse. Juyo a hankali ta sauke saman fuskar Sultan. Kallon juna suka shiga yi har lokacin hannun Nihal na saman lips ɗin Sultan. A hankali ta zame hannun tana cewa, Toshe mata baki Sultan yana cewa kamar mai raɗa, "Ki yi shiru, Nasim na wajen." Tsare shi da ido Nihal ce tana kallo daga labulen da aka yi ne yasa Nihal ƙara yin lamo tana kallon Sultan. Cike da shagwaba Nasim ya ce, "Anti Nihal, ina kika shiga? Har yanzu ban gano ki ba," ya faɗa kamar zai yi kuka. Fitowa Nihal ta yi daga labulen har Sultan na ciki. Daga Nasim ta yi tana dariya tana cire mishi bel ɗin da ke idanuwansa. Dariya shi ma ke yana cewa, "Anti, kin ɓoye waje mai nisa." Hankali Sultan ya fito daga cikin labulen, hannunsa na zuba cikin aljihu. Zamewa Nasim ya daga cikin Nihal yana cewa, "Uncle." Da gudu ya ƙarasa gaban Sultan, daga shi sama Sultan yana masa wasa yana cewa, "My boy." Murmushi Nihal ce tana kallon Sultan. Moment ɗinsu na ɗazu na dawo mata, limshe ido ta yi tana sakin lallausan murmushi. One week later, bayan sati ɗaya abubuwa da yawa sun faru, ciki har da shirye-shiryen exam ɗin Nihal ke yi. Duk wani abu da za ta buƙata Sultan ya tanadar mata da su. Yau ma kamar kullum Nihal na zaune tana karatun exam, don yanzu karatun ya zama mata jiki. Dan ba ta so ta faɗi jarrabawa. Murɗe ƙofar da aka yi ne yasa ta juyowa, Sultan ne sanye cikin milk night dressing ɗin shi da wando da riga mai dogon hannu. Kallo ɗaya Nihal ta mishi tare da kau da kanta tana bintar karatunta. Durowa Sultan ya buɗe tare da ciro wasu kaya da ke cikin leda, a hankali ya tako gaban Nihal ya tsaya tare da ajiye ledar saman sofa. Ɗago Nihal ta yi karab suka haɗa ido da Sultan. Cikin honey voice ɗin Sultan ya ce, "Ki shirya, gobe da safe zan yi dropping naki a school. Insha Allah gobe za ki fara exam. Za ku fara da English and Basic Technology. Ga uniform ɗin da za ki saka, komai na gama haɗawa." Har Sultan ya kai aya Nihal na kallon sa, wani irin daɗi ya lulluɓe ta. Ko ba komai gobe za ta fara fita ta sha iska. Dama ta gaji da zama waje ɗaya. Maganar da Sultan ne ya dawo da Nihal daga duniyar tunani. Tsare ta da ido Sultan ya yi tare da haɗe rai yana cewa, "Saura kuma idan kin je kar ki ƙoƙari ki dage ki ci exam ɗin."
Idan har kika faɗi, ba zan ci gaba da biyan kuɗi na ana miki lesson mara amfani ba. Wani irin kallo Nihal ta watsa masa Sultan tare da cewa, ni kuma idan na ci ba zan ci gaba da zama ana min lesson ni kaɗai ba. Sai dai ka kai ni makaranta na yi karatu kamar yadda kowa ke yi. Idan ba haka ba, zan faɗa Ammi irin zaman da muke. Shawara ta rage naka. Nihal ta irin zancen tana ɗaukar littattafan da ke saman sofa za ta raɓa ta gefen Sultan ta wuce. Fusgo Sultan ya yi, Nihal ta faɗa saman faɗin ƙirjinsa. Ba shiri kuma kallon juna suka shiga yi mai cike da saƙonni. Mutsu-mutsu Nihal ta fara tana neman ƙwace kanta tana kallon Sultan. Fuskar ta ɗaure. Can ƙasan maƙoshi Sultan ya ce, ai dama duk abin da zan miki ina yin shi ne saboda Ammi, ba saboda ke ba. Amma ki sani, ba ki saki sa na yi abin da ban yi niyya ba, kuma dama kin aure ne saboda kin san cewa Ammi ce weakness ɗina. Murmushi Sultan ya saki tare da ci gaba da cewa, hakan da kika yi yayi daidai, amma ki sani ba za ki taɓa cin galaba a kaina ba. Ya iya zancen yana ƙara matsewa Nihal hannunta. Da ƙarfi Nihal ta fusge hannunta har tana tafiya taga-taga za ta faɗi. Sultan ya taro ta ta faɗa zuwa saman faffaɗan ƙirjinsa. Karo na biyu da ƙarfi Nihal ture Sultan tana cewa, ai ni ma ina zaune ne da kai ne saboda Ammi, kuma har yanzu ina jiran ranar da zaka bani takardata. Ma'ana ranar da zaka sake ni, saboda bana jin zan iya zama da mutum da bana so baya so nan har ƙarshen rayuwata. Kuma idan har ba za ka kaman abin da nake so ba Sultan, ni kuma sai na faɗa wa Ammi irin zaman da muke. Nihal ta faɗa tana tsare Sultan da ido, shi ma ɗin kallon ta yake kamar yadda take kallon sa. Idanuwa waje, ƙoƙarin raɓawa Nihal ta gefen Sultan za ta wuce. Ƙara fuskota Sultan ya yi, ya wurga ta saman sofa saboda kalaman Nihal sun fara ɓata mishi rai. Har ita ce za ta ce tana zaune da shi ne saboda Ammi? Zaro ido Nihal ta yi waje tare da ƙara shigewa cikin sofa, don wannan karan Sultan ya bata tsoro. Cikin kakkausan murya Sultan ya ce, to me yasa da aka tashi yin auren baki faɗa wa Ammi baki sona ba? Sai kika shiru da bakinki saboda kin ga daula ko? Kar ki manta fa, na san me yasa kika aure ni, kin aure ni ne saboda ki ruining life ɗina. Kin yi tunanin ban sani ba ne? To bari na faɗa miki. Duk abin da zaki yi, kar ki kuskura ki bari Ammi ta shiga cikin wani hali. Nihal, idan hakan ya faru kuwa? Wani malalacin murmushi Nihal ta sake na rainin hankali ta ce, ni ban ce an lalata min rayuwa ba, daga taimako na na zama matarka ba tare da sanin family ɗina ba. An faɗa maka cewa ni shegiya ce ko bani da asali? Sai kai ne zaka ce ina ƙoƙarin tarwatsa rayuwarka? Ni da kai waye ne aka yi lalata wa rayuwa? Me yasa baka faɗa wa Ammi baka iya zama da almajira a matsayin mata ba? Barka da Sultan, kamar yadda baka so na, ni ma haka bana son ka. Na san cewa auren nan kayi shi ne saboda Ammi. Idan har baka so Ammi ta shiga wani hali, dole ka yi min abin da nake so. Maganar daula ko me kake faɗa? Kai tunanin kuɗinka na daɗa ni da ƙasa Sultan ko ɗaya, kuma daga yau kar ka ƙara kashe min ko sisi cikin kuɗinka. Maganar da Nihal ke yi ma Sultan ba ƙaramin soya mishi zuciya take ba, musamman idan ta furta ba ta son shi kamar yadda baya son ta. Juya mata baya Sultan ya yi, zuciyar shi na ƙuna tana tafarfasa kamar za ta fito waje saboda ɓacin rai. Juyowa ya kuma yi lokacin idanun sun ne zuwa ja, ya nuna Nihal da ɗan yatsa tare da sauke hannuwansa ya fice da sauri daga ɗakin. Ya banko mata ƙofar da ƙarfi kamar zai cire. Lumshe ido Nihal ta yi tare da dafe goshi tana sauke numfashi. Ɓangaren Minal da Nawara, ƙannen Sultan da ke boarding school, su ma shirye-shiryen exam suke, kasancewar su ma GSCE za su fara. Suna murna wajen su ba a magana don sun matsu su gama exam su dawo gida hutu, musamman da suka ji cewa suna dawowa za a fara bikin Basmal. Minal ce da ke kwance saman bed, kasancewar ɗakunan hotel ɗin mutum uku ne, ɗaya ke makarantar 'ya'yan manya ne, da yake makarantar 'ya'yan manya ne. Murmushi Nihal ta saki tana cewa, Nawara, na matsu na ga mun gama exam ɗin nan mu koma gida. Gaskiya wannan lokacin ba za mu dawo boarding ba. Duk wani biki da da suna wuce mu. Haka aka yi bikin Yaya Sultan muna school, har yanzu ba mu san matar ba. Nawara da ke duba littattafan ta ɗago tare da gyara zaman glass ɗin da ke manne a idanunta tana cewa, ina kewar gida sosai Minal, ke ma kin yi magana. Wannan lokacin za mu matsa ma Abba ya bar mu a gida, tunda ma mun zama 'yan mata ya kamata a ce ko wani biki muna zuwa. Shukura da ke gefe dariya suka saki ita da Bilal, ita kanta Nawara dariya suka saki, suka ƙara kashewa da dariya, sannan kowa ya ci gaba da duba littafin shi. Washe gari, kiran sallar asuba ne ya tashi Nihal ɗauke da addu'a a bakinta, ta miƙe zaune tana waige-waige. A hankali ta sauke idanuwanta saman bed ɗin Sultan, ganin baya saman bed ɗin yasa Nihal tuna rigimar da suka yi jiya. Barbaza gashin kanta Nihal ta tare da furta, na yi rashin hankali jiya. Jikin Nihal ne ya sanyi, a hankali ta zame bargon jikinta ta nufi bakin ƙofa.
A hankali ta kama handle ɗin ƙofar ta murɗa tare da tura kanta falon tana waige-waige. Kwance saman three-seater ta hango Sultan ya ƙudindine cikin bargo. Gyara gashin kanta Nihal ta yi a hankali tana mai takawa har ta ƙaraso bakin kujera tana leƙa fuskar Sultan. Motsin da Sultan ya ji a jikin shi ne ya sa Sultan fusgo Nihal da ƙarfi ta faɗa jikinsa, tare da aza mata wuƙa a wuya. Zaro ido Nihal ta tana kallon Sultan da idanuwansa ke lumshe. A hankali Sultan ya buɗe lamsan idanuwansa. Ya sauke saman kyakkyawar fuskar Nihal yana binta da kallo tare da janye wuƙar da ya kafa mata a maƙoshi. Cike da tsiwa Nihal ta ce, "Oh, Sultan, ƙiyayyar da kake min har ya kai ka fara ƙoƙarin kashe ni? Me yake damun ka, Sultan?" Juyawa Sultan baya Nihal ta yi tana ya ƙanƙame tana ‘yan kame-kame tana kakkaɓe kujera tana satar kallon Sultan, shi ma har lokacin idanuwansa na kan Nihal. Juyawa Nihal ta yi tana cewa, "Ya kamata ka tashi. Ina so na share falon kafin mu tafi, bana so lokaci ya ƙure mu." Nihal ta faɗa tana wasa da yatsun hannunta. Kallon agogon da ke manne jikin bangon falon Sultan ya yi kusan 5 na safe, sannan ya kalli Nihal tare da ƙara kallon agogon. Ita ma kallon agogon ta yi tare da juyawa. Karaf suka haɗa ido da Sultan kasancewar Nihal wayan cewa Nihal tana cewa, "Ka tashi mana." Zuba mata sexy eyes ball ɗinsu Sultan ya yi tare da cewa, "Ki bari ki yi sallah mana. Da farko sai ki duk abin da zaki yi." Juyawa Sultan baya Nihal ta yi tare da cizo lips ɗin tana cewa, "Allah ya sa kar ya gane kallon sa nake ya raina ni. To me ma yasa ni fitowa?" Da sauri Nihal ta bar falon tana mai da ƙofar ɗakin ta rufe. Jinjina Nihal ta yi da ƙofa tana mai da numfashi, turo ƙofar da aka yi ne ya sa ta zabura da sauri ta bar ƙofar. Sultan ne ya shigo riƙe da filo da bargo. Kallon Nihal ɗin yayi kamar alamar tuhuma, sannan ya aje bargon hannun shi saman bed yana ƙoƙarin shiga toilet. Da gudu Nihal ta ƙarasa tana cewa, "A." Birki Sultan ya ci yana kallon ta, rabawa ta ta gefen Sultan ta shige toilet ta mai da ƙofar ta kulle. Ɗan siririn tsaki Sultan ya ja yana cewa, "Wannan yarinya ta fara raina ni da yawa, sai na koya mata hankali." Sannan ya fice daga part ɗin gabaki ɗaya. Nihal na bakin ƙofa tana jin fitar Sultan. Ta fito ɗaure da alawa ta gabatar da sallah. Misalin ƙarfe 7 na safe Nihal ce ke shiryawa cikin uniform ɗinta, black and white skirt black daidai gwiwa da white shirt mai dogon hannu. Sosai kayan suka amshe ta yi kyau, sai white hijab. Shiryawa tsaf Nihal ta cikin uniform ɗin kanta, ta yafa kayan ta yaba da kyan da uniform ɗin ya mata, sannan Nihal ta fito daga bedroom. Zaune a falo ta samu Sultan saman kujera. A hankali Sultan ya ɗago yana kallon ta, wani irin kyau Nihal ɗin ta mishi. Sai ga ta ƙara zama young. Miƙewa Sumbul jakar shi Sultan ya tare da cewa, "Sumbul, ka ƙara samun da jakana cikin mota kafin na fito." To Sumbul ya ci tare da amsa, cikin ladabi ya fice, sannan Sultan ya kalli Nihal alamar su fita. A tare suka fita da Sultan gwanin ban sha'awa, duk wanda ya kalle su sai ya ƙara haka su har son shi ƙarasa main falo lokacin kowa ya hallara a dining area har da mai martaba. Ɗauke da sallama suka shigo, baki ɗaya kallo ya koma kansu. Ami da ke zaune ce ta yi saki murmushi tana cewa, "Masha Allah Nihal, uniform ɗin nan ya miki kyau sosai, Allah ya ba da sa'a. Ya ba da abin da aka je nama." Ga baki ɗaya 'yan dining ɗin suka amsa da amin, har da Nihal da ke jan kujera ta zauna. Ƙarasowa Sultan ya tare da yi ma mom kiss a kumatu da Ami da mai martaba. Murmushi mai martaba ya yi tare da cewa, "Fushi nake da kai son." Zaro ido Sultan ya yi tare da langwaɓe kai yana jan kujera da ke kusa da mai martaba. Gimbiya Zaliha da Ashir kallon juna suke tare da taɓa baki suna kallon mai martaba. Sultan ne yake cewa, "I'm sorry Abba, wallahi aiki ne ke ɓoye ni shi yasa, insha Allah for now zan riƙa kula da mutane na." Kallon sa mai martaba yana cewa, "Sultan, ban san da zaka fara shiga mutane ba. Yaushe zaka saba da su har su san cewa kai ne shugaban su nan gaba kaɗan? Ko dai soyayya ce ta ɓoye ka?" Mai martaba ya faɗa yana kallon Sultan da ke yaƙe. Gaba ɗaya dining area ɗin kwashewa suka yi dariya banda Nazili da ke aikawa Nihal wani irin kallo. Wani tunani ne ya faɗo mata a rai lokaci ɗaya, ƙayataccen murmushi Nazili ta saki tana fatan nasara. Fuskar da iska mai sanyi ta tana juya spoon ɗin hannunta, sannan ta ɗauki wayar da ke kusa da ita. Message ta shiga rubutawa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta gama tare da tura shi tana murmushi. Har Sultan da Nihal suka gama breakfast suka fice, Nazili na zaune a dining cikin zuciya tana cewa, "Yau sai na ɓatar da ke Nihal, sai na share tarihinki a zuciyar Sultan. Sai na sa Sultan ya tsane ki," Nazili ta faɗa tana zancen zuci. Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.